Ba a mance ba, har yanzu muna bayani ne akan abin da ya shafi haƙoƙi na marayu. A jiya mun ji wane ne maraya da kuma dokokin da shari'a ta kafa akan maraya da yadda ake kula da dukiyar maraya. Sannan mun ji cewa maraya yana da haƙoƙi ɗaya bayan ɗaya a kanmu har guda bakwai. Haƙƙi ɗaya bayan ɗaya har guda bakwai. Mun ji dalili daga Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau insha Allahu ta'ala za mu magana ne akan hurmatul aitam, wato abubuwan da aka haramta aiwa maraya, ko ka ce hurumin da ba a shiga na maraya. Maraya yana da wasu hurumi wanda ba a shiga. Wannan wajibi ne musulmi ya san haka, ba don komi ba kuwa domin ka yi taka tsantsan. Duk yadda kake kaucewa, dole sai ka samu kanka wata rana kana alaƙa da maraya ko 'ya'yan abokinka. In dai akwai imani da fahimtar girman Allah, ba a cewa abokinka, amininka, kuna tare, Allah ya masa rasuwa, ka ga 'ya'yansa a titi ka wuce su ba ruwanka. Ina ganin ba za a samu haka ba a wurin mai imani. Eh, da wuya yi, in dai akwai imani na gaske. Hakanan za ka iya samun kanka kana alaƙa da marayu, 'ya'yan ɗan uwanka ko wanda kuke dangi guda. Don haka sanin waɗannan abubuwa zai taimaka mana ƙwarar gaske. To wannan ɓangaren abin da ya shafi hurumi na marayu wanda ba a shiga, malamai suka ce akwai kamar hurumi guda uku. Eh, ba su da yawa amma suna da tsanani. Ba su da yawa amma suna da me? Suna da tsanani. Na farko shine hurmatul mali. Kowane maraya asalin dukiyarsa haramun ce a kanka, kowane irin maraya. Ana ganewa? Allah ta'ala ya ɗora haramci mai tsanani akan dukiyar maraya. Babu wanda aka ce in ka ci kuɗinsa ka ci wuta sai maraya. Kai tsaye Allah ya ce waɗanda suke cin dukiyar maraya su sani wuta suke ci a cikinsu. Za mu je kan wannan insha Allah. Allah ta'ala yake cewa wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Sai ya ce
وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى.
Jazakallahu khairan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kada ku je kusa da dukiyar maraya sai idan gyara za ku kawo. Abubuwa ɗaiɗaiku ne aka ce kada a je kusa da su. Daga ciki akwai dukiyar maraya. Duk abin da Allah ta'ala ce kada ka je kusa da shi, ya gwada yana da mai, yana da tsananin haɗari. To dukiyar maraya wannan ita ce dokar da Allah ya faɗi a kai. A wata aya Allah Tabaraka wa ta'ala ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa lallai tabbas waɗanda suke cin dukiyar maraya, waɗanda suke cin dukiyar maraya, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Kamar a ajewa mutum cokali ne yana ɗiban garwashin wuta yana sakawa a bakinsa. Allah ya tsare mu da wannan bala'i. Me ya jawo maka, ya kai ɗan uwa mai daraja? Me ya kai ka? Eh, me ya jawo maka? Yanzu a ce Yadda ake yin garwashin wuta ana dahuwa da shi ko ana gasa wani abu, a baka cokali ko ludayi kana ɗiba kana ci, akwai azaba da bala'i da ya kai wannan? Allah ta'ala ce to wannan shine wanda yake cin dukiyan maraya. Lallai wanda yake cin dukiyan maraya ya sani ba kuɗin yake ci ba, wuta yake ci a cikinsa. Wannan azaba ta farko kenan. Idan alkiyama ta tsaya, wasa yaslauna sa'ira, Allah ta'ala ce da sannu za mu ɗanɗana musu wutar sa'ira. Allah ka tsare mu da wuta duniya da lahira. Sai hurma ta biyu na maraya, hurmatul qahar. Hurmatul qahar, an hana mu rinjayar maraya, nuna wa maraya ƙarfi, eh? Nuna wa maraya ƙarfi. Wannan yana daga cikin abin da ake yi, ana cin dukiyan maraya da wani nau'i na dubara. Na yi wani karatu a garin nan akan haƙƙin maraya gab da azumin nan, wato lacca akan maraya. To bayan an yi, daga ciki an ɗauki wani yanki na lacca ɗin, wannan muhadara, sai aka tura. Sai wani bawan Allah ya kira ni daga wani gari wanda suna zaune ne a wuraren yankunan ƙauyuka, amma ba nesa suke ba da gari. To shine yake faɗa min cewa a cikin wannan karatu, a wannan clip, ya ji an yi bayani na illar rashin raba gado, illa na rashin raba gado. Saboda a duk lokacin da aka bar gado ba a raba shi ba, to wasu na kwance kan dukiyan maraya ne. Idan manya ne ku, wani na cin haƙƙin wani. Ana ganewa? In dai ba a raba gado ba, sai zalunci ya shigo. Jin wannan karatu sai hankalinsa ya tashi, sai ya kira ni. Ya yi ta lalube ya zai samu namba ta, sai ya kira ni. Bayan ya kira ni, abin da yake faɗi cewa to mu dai malam a yafe mana. Kai ka ce ni ne mai yafewa, wai a yafe mana. Na ce a'a, ni ba ni nake yafewa ba. Kuma laifi kala biyu ne: abin da ka bari shi kake roƙon Allah ya yafe maka, amma laifin da kake ciki ba za ka roƙi Allah ya yafe maka ba ai, tunda baka bari ba. Ko ba haka ba? Kana kan laifin kuma ka ƙi ka bari, kuma kana da ikon ka bari. Ya ce kakanmu ya rasu ba a raba gado ba, iyayenmu maza da mata wasu sun rasu, kowane ya tafi gidan aure ya hayayyafa, su ma iyayenmu sun rasu, mutum ɗaya ya rage, har yanzu ba a raba gado ba, kuma ba wanda ya isa ya tunkare shi da magana cewa a raba gado, ba wanda ya isa ya ce mai a zo a raba gado, cewa raban gado yana raba zumunci, a ƙaryar da azzalumai suke yi wurin cin dukiyan mutane. Raba gado yana raba zumunci, in ji azzalumai da maƙaryata. Ana fahimta? Azzalumai ne suke faɗin haka da maƙaryata waɗanda ba su son haƙƙin mutane ya kai gare su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cewa ya sanya ainihin gado, kowa yana da haƙƙi a ciki, kowa. Don haka a ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Don haka Allah ta'ala ce lirrijali nasiban mimma tarakal walidani wal aqrabuna.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدين والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun. Maza suna da rabo, suna da kaso cikin abin da iyaye suka bari da makusanta. Hakanan mata suna da nasu kaso. Inda maganar ta zo da ƙarfinta, Allah ya ce mimma qalla minhu aw kathura. Komin kaɗan ɗin abin da aka bari, komin yawansa, Allah ya ce a raba shi.
Yanzu don Allah, wanda ya ce kada a raba bai wa Allah gyara ba? Allah ya ce mimma qalla minhu aw kathura, komin kaɗan ɗinsa komin yawansa a raba. Nasiban mafruda, kaso ne wanda yake rababbe, Allah ya raba ya ba kowa nashi. A ƙur'ani an san raban mace mata aure, an san raban namiji, an san raban ɗiya mace, an san raban uwa, an san raban uba, kowa Allah ya bashi kason shi sananne. Eh? Tunda kowa raban shi sananne ne, nasiban mafruda mimma qalla minhu aw kathura. Allah ya ce komin kaɗan komin da yawa. Yanzu wanda ya ce kada a raba, Allah ya ce komin kaɗan a raba, komin yawansa a raba, sai wani ya ce kada a raba, bai wa Allah gyara ba? Kaga ya shiga mai hadari, ya shiga hadari. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Idan da so samu ne ana dawowa makabarta, abinda za a fara yi shine rabon gado, domin akwai abubuwan da ake suspending ɗinsu a lokacin da mamaci ya rasu, tsai da su ake, ba za a ci gaba da amfani da su ba. Idan aka ce wannan talabishin nashi ne, in ya rasu sai a cire talabishin a aji, domin yanzu talabishin ya koma rabon wani, ba a san mai rabon ba tukuna. Ana ganewa? A lokacin da kake aiki da shi sai lalacewa, zai biya kuɗi a gyara. A cikin wannan minti 30 ko kwana 3 ko sati 1 da kai amfani da shi sai lalace, wa ka lalata wa talabishin?
Magada.
Kuna ganewa jama'a? Abinci za a rufe sto ne. Idan ana so a ci abinci a raba gado mana, kowa ya ci nashi. Jama'a kuna fahimta? Ita fa shari'a shari'a ce, kuma babu wanda ya kai shari'a yin daidai, domin Allah shi ke tsara mai shari'a. Don haka ya ku ‘yan uwa, yana daga cikin wurare guda uku da Allah ta'ala ya tsawata mana kar mu je a wajen maraya shine hurmatul qahar. Allah ya haramta mana rinjayar maraya. Shi yasa Allah ya siffanta wanda yake rinjayar maraya da mummunar siffa. Yake cewa a ra'aita ya ce fa ammal yatima fala taqhar. Afwan.
وأما اليتيم فلا تقهر.
Jazakallahu khair.
وأما السائل فلا تنهر.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce kaga maraya fala taqhar, kada ka rinjaye shi, kada ka nuna masa ƙarfi, kada ka nuna wa maraya isa. Ai kaga yanzu wancan gadon wanda ya isa ne ya hana a raba, ko ba haka ba? Kuma shi yana amfani da dukiyar, gida yana zaune a ciki, gonaki yana nomawa. Me wannan yake gwadawa? Ya ƙwace daga hannun saura, ko ba haka ba? Ya ƙwace daga hannun saura. Ana da gonaki ya ci gaba da noma su, ana da gidaje ya zuba matansa. Ashe kenan Allah ta'ala da ya yi wannan jan kunne ga mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ana faɗa masa ne ya faɗa mana, amma sai ana yin maganar kamar da shi ake. Amma annabi ba zai taɓa rinjayar maraya ba, mu da mu ake. Fa'ammal yatima fala taqhar. Maraya kada ka kuskura ka rinjaye shi. Wannan shine abu na biyu, wuri na biyu wanda aka hana ka zuwa game da haƙƙin maraya. Sai wuri na uku, wato shine hurmatu da'i, hurmatu da'i, haramcin tunkuɗe maraya daga kan haƙƙinsa. Wancan ka rinjaye shi ka nuna mai ƙarfi, wannan kuma ka tunkuɗe shi akan dukiyar, yana ji yana gani, ka mai da shi gefe, ya zama baya da ta cewa akan dukiyarsa. Shi ko mai irin wannan mummunan siffa, Allah ta'ala ya siffanta shi da wata siffa wadda take mai muni. Allah ta'ala ya ce ara'aita allazi yukazzibu bid-dini.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Sai ya ce
فذلك الذي يدع اليتيم. ولا يحض على طعام المسكين.
Barakallahu fi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ara'aita allazi yukazzibu bid-din. Ya kai Annabi Muhammad, shin ko kaga wanda bai yadda da tashin alkiyama ba? Ka gan shi?
Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din? Shin kaga wanda mutumin nan da bai yadda da tashin alkiyama ba? Kamar ka ce wane ne bai yadda da tashin alkiyama ba? Sai Allah ta'ala ce fa zalika alladhi yad'ul yatim, shine wanda yake tunkuɗe maraya daga kan haƙƙinsa. Daga yau in kana cikin wanda yake tunkuɗe maraya daga kan haƙƙinsa, saƙo gare ka shine kai ɗin nan baka yadda da tashin alƙiyama ba, baka yadda da gaskiya alƙiyama za ta tsaya ba. Duk wanda ya yadda alƙiyama za ta tsaya baya tunkuɗe maraya daga kan haƙƙinsa. Fa zalika allazi yad'ul yatim. Allah ta'ala ce wala yahuddu ala ta'amil miskin. Daga cikin mugun halinsa mai tunkuɗa maraya daga kan haƙƙinsa baya kwaɗaitarwa, baya yin wa'azi da tunatarwa a taimakawa talakawa. Ana ganewa? Kowane ɓangare kake, kai mai wa'azi ne. Eh, kowane ɓangare kake, kai mai wa'azi ne. Idan kana cikin gwamnati, ba laifi ka ba da shawara a fito da abinci a taimakawa talakawa. Idan kai malami mai wa'azi, ka faɗi, ko ba haka ba? Idan ɗan kasuwa ne, ka faɗi. Kowa yana iya faɗin a kyautata, domin faɗin a kyautata ai ba laifi ba ne, alkhairi ne. Domin rashin faɗi mutum yana zama abin zargi, wanda baya faɗin yana zama abin zargi. Fadhalika allazi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa a ciyar da waɗanda ba su da shi. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu daga wannan mummunar siffa. To sai kafalatun nabi sallallahu alaihi wa sallama lil aitam. Ya manzan Allah yake ɗaukan nauyin maraya? Ana ganewa? Ya annabi yake ɗaukan nauyin maraya? Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kwaɗaitar da mu ɗaukan nauyin maraya, ko? Shin shi annabi ya yi haka? Eh, annabi ya yi haka. An samu hadisi na Umar Ibnu Abi Salma, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kuntu gulaman fi hijiri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni na kasance yaro ne maraya wanda yake zama a gidan manzon Allah. Ashe kaga gidan manzon Allah akwai me? Akwai maraya. Gidan manzon Allah akwai maraya. Ce ni na kasance maraya ne a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat yadi tatishu fi sahfa. Ina cin abinci, hannuna yana yawo a cikin tukunya, a cikin plate, kwano. Ana ganewa? Ka san har yanzu wasu manya ma ba su da wannan ladabin. Mutum yana cin abinci sai ya ci nan, ya ci nan, haka ko? Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Idan kana cin abinci ba haka ake cin abinci ba. Eh, ko ina mutum yana yaga yana ci, kuskure ne. Ya ce ni maraya ne a gidan manzon Allah. Wata rana annabi ya ga ina cin abinci, sai ya ga hannuna yana yawo a cikin kwano. Faƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ya gulamu, ya kai yaro, idan za ka ci abinci sammillaha, ka kira sunan Allah, ka ce me? Bismillahi. Ana ganewa? Ka sanya idanu a gidanka, duk sadda yaro zai ci abinci ka ce ya kai yaro, ka ce bismillahi. Wani yaro ma sai ce maka ka ce bismillahi, shi duk abin da ka faɗa shi zai maimaita. To ko da ya ce ka ce bismillahi din yayi, za a kai lokacin da zai haddace, ya kiyaye, ya gane iya abin da kake so ya faɗi. Ana ganewa? Ya gulamu sammillaha, ya kai yaro ka ce bismillahi. Ɗaya kenan ko? Wa kul bi yaminika, ka ci da hannun damanka. Wa kul bi yaminika, ka ci da hannun damanka. Wa kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka. Tama muna gane wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aje maraya a gidansa. Bayan ya aje maraya a gidansa, ya ciyar da marayan kamar yadda muka gani ko? Tun daga yaron na cin abinci, kuma abincin manzon Allah. Sannan bayan haka annabi yana koya masa tarbiyya ta cin abinci, yana ɗora shi akan tauhidi.
Cewa duk abin da za ka ci, ka gabatar da sunan Allah kafin ka ci. Ba cewa ake bismillahir rahmanir rahim ba, a'a, bismillahi. Ana ganewa? Bismillahi, duk abin da za ka yi, bismillahi. Idan za ka karanta Alkur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Amma nan me za ka ce? Bismillahi. Daidai nan inda Annabi ya tsaya, daidai nan ake tsayawa. Wato ba a shiga gaban Annabi da aiki. Eh, tunda shi aka saukan ma bismillahir rahmanir rahim ko? Amma bai ce ka ce bismillahir rahmanir rahim ba. Ka ji ikon Allah, bai ce haka ba. Za ka ce Annabi bai san ƙarashen ba ne, ko ya manta ne? A'a, ya san ƙarashen kuma bai manta ba. Iya nan ake faɗi, bismillahi, da sunan Allah. Da sunan wa? Da sunan Allah. Sai ya ce wa kul bi yaminika, ka ci da hannun dama. Eh, mu ma muna buƙata a koya mana tarbiyya. Ka je wajen mai shayi ka sha kallo. Idan ka je wajen mai shayi, za ka ga mutum yana shan shayi da hannun dama, ya riƙe kof da hannun dama, biredi da hannun hagu, yana gutsara yana sha. Kuma shi bai san laifi yake ba fa. A'a, shi a wurinsa shayi yake sha, ba ya da laifi. Alhali sabawa Allah ne. Na hannun hagun nan shaidan yake ba, na shaidan kenan. Kaga biredin ne na shaidan, shi ruwan tin ne na shi. Eh, ko ruwan tin ya ba shaidan, shi kuma yake cin gayan biredi. Ana ganewa? Da yawan mutane, ka lura, idan suna shan shayi suna haɗawa biredi haka, shayi haka, sai a gutsuri wannan, sai a ci wannan. To yan uwa, wannan kuskure ne, a bari. Allah ya ba mu iko mu daina. Za ka ajiye biredin ne haka, sai ka sa hannunka ka gutsura ka ci, sai ka ɗau kofin shayin ka sha. Ana ganewa? Haka ake yi a tsarin musulunci. Ba yadda za a aikaci abu da hannun hagu ko menene. To kaji, amma tunda zamani ya zo, za ka iya riƙe wuƙa da cokali kamar wanda za shi faɗa kana yanka nama. Amma dai mai zuwa baki hannun dama ne. Kada ya zama ka yanka da wuƙa, sai ka ɗan caka ka ci, ka caki wannan ka ci wannan, kuma an koma Yahudu. Yahudu tuba babu. Ko ga mutum a tara mar makamai a gaban shi, wai abinci yake ci. Ga cokalin sara, ga na suka, ga na yanka, duk an tara masa. Eh, wai abinci zai ci. Eh, to kaji, Allah shiga ta bala. Eh, wannan sun ce ilimi ne. Wato mutum ya je ya karanci cin abincin manzan Allah. Babu wani abu da Annabi yake yi a duniyan nan da ke gwada Annabi ya saki jiki da duniyan nan, babu shi ko ɗaya, ko ɗaya babu. Kuma gaskiya ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne ya san Allah, shi ya san abin da ake cewa duniya, shi ya san abin da ake cewa lahira, ya san abin da ya kawo shi duniya, ya san abin da ke tunkarar shi a gabansa. Don haka Annabi baya sakin jiki. Allah ya sa mu gyara. To sai na ƙarshe, ka ci gabanka. Za a iya kawo abinci a gidan biki, a yi rashin sa'a a aje tiran abinci, ka ga gabanka sai abinci ba nama. Ka haƙura ka ci abin da yake gabanka, ka haƙura da nama, kar ka miƙa hannu ka ɗauko. Ana ganewa? Abokan cin abincinka, idan akwai addini a zuciyarsu kamar yadda kake da addini, wani zai duba ya ga gabanka ba nama, wani za ka ga ya koro naman gabanka. Ana haka ko ba a yi? Kaga wanda ya san ka'ida kenan ko? Idan su ba su yi haka ba, to kai kai wa Annabi biyayya, ka ci na gabanka ko da ba nama. Wa ya ce ka ci gabanka? Annabi Muhammad. To ko da ba nama, ka ci gabanka. Jama'a, mun fahimta? Duk da ka je za a ci abinci, kaga gaban wani ba nama, ka yi ƙoƙari ka kora mai ɗaya ko biyu gabansa. Shi kada ya tsallako, to kai ka kora mai ya ci, don kada ka cinye kai kadai. Duk da wani hali ya kama mu, idan aka zo za a ci abinci, kowa so yake kwashe nama ya bar ɗan uwansa. Eh, ya kwashe nama ya bar ɗan uwansa. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. To wannan kenan. So don haka, ya ku yan uwa masu daraja, wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya wannan bayani. Wannan matashi ya ce fama zalat tilka du'mati ba'du. Tun daga wannan rana, yadda Annabi ya koya min cin abinci, haka nake cin abinci tun daga wannan rana. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5376, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2022, yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 2662. Har yanzu an samu wani hadisi na Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Anas dan Malik shi ma ɗaya ne daga cikin waɗanda suke gidan manzan Allah matsayin marayu. Ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahsanun nasi khuluqan. Anas dan Malik ya ce Annabi ya fi kowa kyakkyawan hali. Eh, kaga wanda ya zauna da Annabi kenan ko? Wannan Anas da kake gani, tun yana shekara 10 yake gidan Annabi, tun yana yaro har Annabi ya rasu. Yana cikin waɗanda suka yi wa Annabi wanka, yana cikin waɗanda suka sa Annabi a rami. Eh, to kaji, shi ya sa mu muke ganin mutuncinsa. Shi ne wanda kuke ji Abdul Jabbar yana zaginsa. Abdul Jabbar na Kano, wannan yake zagi, wanda yawa Annabi wanka. Yanzu in dai ba rashin mutunci ba, a nuna maka mutum a ce yawa Annabi wanka, a gidan Annabi ya tashi, ya ga Annabi, yawa Annabi hidima, yawa Annabi wanka, kuma ka buɗe baki kana ce mara makaryaci, kana suka shi. Wato Annabi ne bai iya tarbiya ba ko kai babanka ne ya iya tarbiya? Eh, Annabi bai iya tarbiya ba. Yanzu aka samu wani yaro ya tashi gidan Annabi, aka ce baya da tarbiya, makaryaci ne. Don Allah, suka wa ake yanzu? Annabi ake suka. Jama'a, muna ganewa? Annabi ake suka. Yanzu idan aka ce ba ka da tarbiyya, aka dube ka, aka nuna ka, aka ce ba ka da tarbiyya, ana nufin mahaifinka bai kyauta ba wajen yi maka tarbiyya, bai maka tarbiyya ba. Wannan yaron mahaifiyarsa ta kawo shi, ta danka shi hannun manzon Allah, ta ce, "Ya Rasulallah, kowane gida a Madina ya ma kyauta, amma ni ban samu abin da zan baka kyauta ba. Amma ga wannan yaron na baka shi, fal yakhdimka ma shi ita, ya ma hidima bakin rayuwa har iya lokacin da ka so, ba salari ba komi." Idan Annabi za shi bayi, Anas dan Malik yake ɗaukar buta sai ya kai wa Annabi ƙofar bayi, sai ya aje, sai ya dawo. Idan Annabi ya shiga bayi ya gama abin da zai ya fito, Anas dan Malik sai ya sauri ya zo karɓi buta ya aje wa Annabi inda zai alwala. Babu radda Annabi zai nemi Anas dan Malik bai gan shi ba, sai dai idan aiken shi yayi. Eh, yanzu don Allah, da za a ga wannan mutum a masallaci bara, shi yake zagi yana cin mutuncinsa. Shi yasa ko ga Allah ya tsoma shi cikin bala'i, domin Allah ta'ala ya ce man adali waliyan, duk wanda ya faɗa da masoyana, faqad azantuhu bil harbi, ya shirya yaƙi da ni. Yanzu wanda bai sani ba sai ya ɗauka zalunta sa ake yi. Wanda bai sani ba, wanda bai san abin da ya faru ba, sai ya ɗauka cin mutuncinsa ne aka yi. Wallahi jama'a, duk wani mai mutunci sai da Abdul Jabbar ya ci mutuncinsa. Duk wani mai mutunci, hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi siffofi ga Annabi wanda ba mai iya faɗin wannan sai ƙazamin mutum da bai da tarbiyya. Ƙazamin mutum mara tarbiyya, ka riƙa siffanta Annabi da wasu siffofi. Me ya janyo wannan? Kuma haka yaran da ya koya ma rashin kunya, cewa in ka ce malamin su bai kyauta ba, za su ce Abakar abin nan Abubakar da Umar sun ci kaza kazansu. A kasasuwa haka za ka ji su. Da ka ce malamin su bai yi daidai ba, sai su ce Abubakar da Umar, saboda ya saba zagin Abubakar da Umar a gaban yara. Yanzu a kawo ka yara ka koya musu karatun addini, ka koya musu zagin Abubakar da Umar. Jama'a, akwai addini cikin wannan? Jama'a, kuna gane wannan? Shi yasa muke cewa matasa, ku san inda za ku zauna ku ɗau ilimi, saboda yanzu zamani ya zo na ruɗaɗɗun mutane bugaggu. Duk wanda ya tafi ƙasar Iran ta bashi kwangilar zagin sahabbai, sai ya zo yana cin mutuncin sahabbai. Ita kuma ƙasar Iran addininta shine zagin almajiran manzan Allah. Don haka ba ka samun masallacin ɗariƙa ko na ahalu sunna guda ɗaya a ƙasar Iran. Na baka wannan ƙalubale, ka je in ka san inda yake ka zo ka gaya mana. Babu. Amma akwai cocin Kirista, akwai wurin bautar Yahudu. Abokin gaba su shine mutumin da ya yarda da daraja Abubakar, su ba sa yin shi.
Akwai inda za ka je neman abu a gwamnatance, in sunanka Abubakar ba za a yi maka ba. A Iran mutum sai izo ya zauna, bai san komai, bai san abin da ake magana ba, ce yana ɗauka wai Islamic Republic. Wa ya gaya maka musulunci ake? Duk mutumin da yake musulunci bai ganin daraja Abubakar, ina musuluncinsa? Da Umar da Abubakar ne fa suke saɓani. Da Umar da Abubakar suna saɓani, hayaniya ta tashi, Annabi ya ji. Nan take Annabi ya fito daga gida da sauri. Me ke faruwa? Kaji, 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 kaji. Annabi ya jawa Umar kunne, ya ce da uli sahibi Umar, ka kiyayi wannan mutum nawa, ka kiyayi wannan amini nawa, domin abin da yake bata masa yana bata min, in ji manzon Allah. Ai an gama ko? Abin da ke bata wa Abubakar rai yana bata min rai. Idan an taba shi, ni aka taba. Annabi ya ce in an taba Abubakar, ni aka taba. To jama'a, mu kuma in an taba Annabi, wa aka taba? Mu aka taba. Shi yasa kake gani gaba ɗaya a cikin musuluncin mu ba mu magana Shi'a ko yan Shi'a, babu kwata kwata. Duk abin da za a yi na musulunci ba za mu kawo su a ciki ba. Amma in misali kana ɗariƙa, ka zo ka zauna, inda muka yi daidai mu yi tare, inda muka saba ka yi naka mu yi namu. Ana ganewa? Shikenan. Amma shi Shi'a ko ina mun saba, Allah shi daban namu daban, annabin sa daban namu daban, Qur'anin sa daban namu daban, fahimtar sa daban tamu daban. Ba yadda za a yi mu yi ɗaya, ba yadda za a yi, ba yadda za a yi in zauna da kai ka ce Abubakar mutumin banza ne mu kwashe lafiya. Wallahi baka isa ba, sai in baka kashin tsiya wallahi, in aje hula gefe guda. A to tunda baka da mutunci, ai sai mu dan taba. Ai kaga rashin mutunci ne wannan, tsantsan rashin mutunci. Akwai abin da ba za mu yarda da shi ba, bare a kawo shi a fili ana faɗi, yaran mu suna koya, yara su koyi tsaurin ido. Malam, mu tarbiyyar mu fa ba za ka iya zagin dattijo ba ko wanda ya girme ka. Ko ba haka tarbiyyar mu take ba? Ba ka iya aibata dattijo ko wanda ya girme ka, ba zai yiwu ba. Bare a ce maka mutumin da ya rasu yana da shekara 63, sannan babu inda Annabi ya sa kafa Abubakar bai sa kafa ba, babu. Wannan Anas dan Malik da muke maganarsa, silin gashi na kan Manzo sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya, Anas ya ƙi yadda silin gashin nan saboda ƙaunar manzon Allah. Ko ina yana nan, silin gashi bai bar silin gashin ya ɓace ba saboda son da yake wa Annabi. Ran da ya rasu ya ce a sa wannan silin gashin a cikin kabarinsa tare da shi in ya rasu. Yanzu kai ne ka kai shi san Annabi? Kai ka kai shi san Annabi? Kai ka ma san annabin ne? Ko kamannin shi baka sani ba. Da wanda ya zo gidan Annabi ya girma, da yawa Annabi hidima sama da shekara 10, babu abin da Annabi zai biya shi da shi face addu'a. Wata rana Annabi ya kira Anas dan Malik, sai Annabi ya dafa kanshi ya ce, ya Allah, ina roƙonka wannan yaron ka tsawaita shekarun shi, ka ba shi tsawon rai, ya Allah ka ba shi yawan dukiya, ya Allah ka ba shi yawan ‘ya'ya, ya Allah ka yi masa albarka. Aiko wannan addu'a kai tsaye ta wuce fadar Ubangiji, nan take Allah ya karɓe ta. Anas dan Malik ya rayu shekara kusan 130 bai koma ga Allah ba. Ya yi tsawon rai ko bai ba? Ya yi tsawancin rai. Sannan Anas dan Malik ba ya da lokacin fidda zakka, ko da wani lokaci zakka ake fitarwa, saboda wannan dukiyar ta shekara an fitar mata, nan da ɗan wani lokaci wata ta shekara an fitar mata. Kowa yana girbi so ɗaya a gonarsa, Anas dan Malik yana girbi so biyu a shekara saboda albarka addu'a manzon Allah. Sai a yi ruwa a gonarsa shi kadai, ba a yi a gonar wani ba saboda addu'a manzon Allah. Anas dan Malik ya haifi 'ya'ya sun fi 100, an ce sun fi 150. Yaransa guda 100 da wani abu sun riga shi mutuwa, shi ya musu janaza. Yaransa sama da 100. Ya yi albarka ko bai yi ba? To kaji wanda kai kake aibatawa, duk wanda ya ce maka Anas dan Malik makaryaci ne, musulunci yake so ya rusa. Ana ganewa? Yana so ya rusa Islama ne, shi yasa ya bullo maka ta nan. Idan ya gama suka shi ya ga ka gamsu, zai koma kan Annabi. Ana gane wannan ai. Yanzu idan aka ce su ba su da gaskiya kuma su suka kawo mana addini daga Annabi, shin jama'a don Allah a ina za mu samu addini kuma? Wanda ya kawo addinin an ce bai da gaskiya. Don haka kullum irin wannan gaba muke faɗakar da kanmu da ainihin 'yan uwanmu musulmi, mu kiyayi cin mutuncin bayin Allah. Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya gyara zukatanmu.
Anas dan Malik ya ce manzon Allah ya fi kowa kyakkyawan hali. Fa arsalani yawman lihaja, wata rana ina ƙarami annabi ya aike ni don wata buƙata tashi. Fa qultu wallahi la azhab. Ina yaro na ce wallahi inda annabi ya aike ni nan ba nan zani ba, ina da buƙatar zuwa wasa. Wa fi nafsi an azhaba lima amarani bihi nabiyullah, amma a zuciyata na kudura za ni aiken, amma kafin in je aiken annabi sai na dan taba wasa. Ana ganewa? Di yaro yana da siffa irin ta yara. Yaro yana wasa. Idan kai ma yaro hukuncin babba baka yi adalci ba. Eh, yanzu ka iya ba yaro kuɗinka da yawa ya ta wasa da su, ya batar da su, kuma ya dawo ya maka kuri-kuri da idanu. Yaro kenan ai. Ya ce a zuciyata ina da niyyar zuwa. Fakarastu hatta amurru ala subyanin wa hum yal'abuna fi suqi. Ai ko sai na fita gida, sai ga ni gaban wasu yara suna wasa a kasuwa. Yara suna ta wasa, ni ma sai na ci gaba da wasa tare da waɗannan yara. Fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa an yanke mana magana tun da safe yana wasa da yara har yamma. Ya ce muna cikin wasan nan sai ga annabi ya zo. Annabi ya biyo me? Ya biyo sau, ko ba haka ba? Yana neman shi, aiken da ya mashi ba aike ba ɗan aike. Yana can yana wasa da yara a kasuwa, aiken manzan Allah. Ya ce sai ga annabi ya zo, kada kaba da bi kafaya. Annabi yana zuwa ya kama ƙeya ta haka, yana kama ƙeya ta haka, annabi yana taɓa min ƙeya wara'i a bayana. Kala ya ce fa nazartu ilaihi wa huwa yadhaku. Inda hankali na ya kwanta da na juyo sai na ga manzan Allah murmushi yake yi. Ai kaga da sauƙi, ko ba haka ba? Yawa ya ce ina juyowa sai na ga annabi yana murmushi. Kaga ai yayi gaskiya ce annabi ya fi kowa kyakkyawan hali. Tsakani ga Allah kila in ni ne in yi bol da shi, tunda ni ba annabi ba ne, ni ba haƙuri da ni ba. Kila kai ma in kai ne ka make shi. Ko yaro dan shekara 10 ai ya kamata a ce ya san abin da ya kamata ko? Ya ce ina zuwa sai na ga annabi yana murmushi. Sai ya ce ya Unaisu, kiran ma da ya mun kira ne na girmamawa, kira ne na gata. Ya ce ya kai ɗan Anas, a zahabta haisu amartuka, inda na aike ka kaje? Kala qultu na'am, sai na ce eh, inni zahibun al'ana ya Rasulallah, yanzu dai zani. Eh, yaro akwai balaga. Eh, yanzu zani. Yaya inda na tura ka kaje? Yanzu zani ya Rasulallah. Eh, wuni guda annabi na jiransa, kun bai kawo aiken ba. Kai, manzan Allah da haƙuri yake, kun ba abin da annabi ya masa babu. Ya ce inni zahibun al'ana ya Rasulallah. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 2310. Kaga wannan yana daga cikin hanyoyin manzo sallallahu alaihi na kula da mai maraya. Bai nuna ba a hukunta maraya ba, ana ma maraya hukunci in ta kama, irin hukuncin da zaka yi wa ɗanka don ka daidaita shi. Ana ganewa? Zaka masa hukunci mana. Eh, wannan kaga ai ana magana ne akan annabi ko? To ka ko san annabi tausayinsa baya da iyaka. Eh, sai dai mu yi koyi, amma ba mai kai kamar annabi, babu shi. An samu wani hadisi daga Abdullahi dan Ja'far Ibnu Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka kashe mahaifinmu Ja'far, bayan an kashe mahaifinmu Ja'far a yaƙi, a wajen yaƙi, sai ce Allahumma khuluf Ja'faran fi ahlihi, ya Allah ka maye Ja'far a cikin iyalinsa. Aikin da Ja'far yake yi a cikin iyalinsa na kawo abinci da abin sha da kula da iyalin, ya Allah ka maye masa, ka zama kai ne madadinsa. Annabi ya roƙa masa Allah, ya ce ya Allah ka zama kai ne madadinsa. Haku ai an gama. Duk inda aka ce Allah ne ya tsaya a gidan, ba za a yi yunwa ba, ba za a yi talauci ba, ba za a shiga halin ni'yasu ba. Annabi ya yi addu'a cewa Allah ya tsaya wa gidan. Faja'at ummuna, ana haka sai ga mahaifiyarmu ta zo, matar Ja'far. Fa zakarat lahu yutmana, ta ambata wa annabi maraicinmu. Ya Rasulallah, yau dai an kashe Ja'far a wurin yaƙi, gashi ya banni da marayu, kaji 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 kaji. Faƙala, sai annabi ya tambaye ta, al'ailatu takhafina alaihi, al'ailatu takhafina alaihim, shin kina ji musu tsoron talauci ne? Wa ana waliyuhum fid dunya wal akhirah, Alhali ni na tsaya musu a duniya kuma zan tsaya musu a lahira. Ai an gama. Wallahi su gara da aka yi abinda ake ce gobarar titi, gara da aka yi. Wannan kalma da Annabi ya faɗa, to ta riga ta zartu, mala'iku sun rubuta ta. Ni ne zan tsaya musu a duniya da lahira. Ya za a yi Annabi ya tsaya maka a duniya ka taɓe? Ta yaya Annabi zai tsaya maka a lahira ka taɓe? Waɗannan Allah ya taimake su. Eh, inda aka ce Annabi ne ya tsaya maka, to kawai ka ci gaba, hankalinka kwance, ba ka da wani kes, ba matsala, ba ka da matsala. Ya ce yaran nan kina ji musu tsoron talauci ne? Wa ana waliyuhum fid duniya wal akhirah, ni zan kula da su. Wannan hadisi ya tabbatar maka da yadda Annabi ke kula da mai maraya, wanda wannan hadisi yana cikin Musnad na Imamu Ahmad, juzi'i na 3, shafi na 192. Alwadi'i ya fitar da shi cikin Dalailin Nubuwa, hadisi na 165, kuma ya fitar da shi ne da inganci akan sharaɗin Imam Muslim. Imamu Zahabi ya fitar da wannan hadisi a cikin Tarihul Islam, juzi'i na 5, shafi na 430. Imam Al-Albani ya fitar da wannan hadisi cikin Fiqh Sira, hadisi na 370. Sannan Imam Al-Albani ya fitar da shi cikin Ahkamul Jana'iz, hadisi na 209. Daga ƙarshe an samu wani hadisi na Bishir Ibnu Akraba, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa laqitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawma Uhudin. Shi wannan Bishir Ibnu Aqraba ya ce na gamu da Annabi ranan faɗan Uhudu. Wani faɗa ne da aka yi mai muni, ƙazami. Ana ganewa, ƙazamin faɗa ne. Wanda ya taɓa zuwa Maka zai ga ana zuwa Uhudu ko ziyara waɗannan bayan Allah da aka kashe a wannan faɗa ƙazami. Ya ce na gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar Uhudu, sai na tambaye shi ma fa'ala abi, ya labarin mahaifina da kuka tafi yaƙi tare? Yaro ke tambayar labarin mahaifinsa a wurin Manzon Allah. Faƙala, sai Annabi ya ce istushhida rahmatullahi alaihi. Annabi ya ce Allah ya ji kan babanka, yana cikin waɗanda Allah ya karrama su da shahada, shi ma an kashe shi. Ana ganewa? Annabi ya faɗa masa an kashe mahaifinka, ya samu daraja maɗaukakiya. Fa bakitu, sai na kama kuka. Fa akhadhani fa masaha ra'asi wa hamalani ma'ahu. Sai Annabi ya ɗauke ni, Annabi ya shafi kaina, ya ɗauke ni tare da shi, ya tafi da ni gida. Ka ji yadda Annabi yake ɗaukar nauyin maraya. Za ka je gidan Annabi fa ba abinci, sai a yi wata 3 ba ɗora tukunya ba, amma bai hana kuma ya ɗauki maraya. Yanzu idan mutum yana kaucewa ɗaukar maraya, Allah shi gafarta malam, salamu alaikum, idan ba ni da wani aiki mai ƙarfi fa, to ai dalilin marayan zaka samu aikin, kai baka gane ba ne? Ka ɗauko kawai, in ka ci ya cin, baka ci ba shi ma ya haƙura, ka haƙura, ka daina dubara. In ka yi, ka yi wa kanka ne. Idan ka yi, ka yi wa kanka ne. Ai wallahi ka san idan mutum bai da wani abu to sai me? Eh, idan baka da wani abu sai me? Wa yake azurtawa? Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ana wata 3 gidansa ba ɗora girki ba, sai dai a ci dabino a sha ruwa. Wannan baya hana Annabi ɗaukar marayu. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke ni tare da shi. Wa ƙala, ya ce ama tarda an akuna ana abuka wa takunu Aishatu ummak? Ba za ka yadda ni in zama uba gare ka ba, matata Aisha ta zama uwa gare ka? Wannan kan Allah ya taimake shi. Wala duk wanda aka ce Annabi ya zama baban shi, ai alhamdulillah. Annabi ya ce daga yau ni ne babanka, Aisha ita ce mamanka. Ana ganewa? Matar Manzon Allah. To wannan kenan. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula da marayu, haka sahabbansa suka kula da marayu. Daga ciki ihtimamu sahabati bil aitam, yadda sahabbai suke kula da marayu. An samu hadisi daga Aslam, bawa ne na gidan Umar ɗan Khattabi, Allah ya kara masa yadda. Shi Aslam ɗin shi yake ba mu labari. In aka ce maula, bawanka da ka yanta, ba washe kan ce baran gidan wane, bara ko? Ni dai a Hausan mu aka ake cewa bara, baran gidan wane. To don haka Yake cewa wata rana na fita tare da mai gidana Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ila suq, na fita kasuwa. Falahiqat imra'atun shabba, falahiqat Umara imra'atun shabba, sai ga wata mata matashiya, yarinya ce matashiya, aka yi mata aure, ta haihu, mijinta ya rasu ya batta da 'ya'ya, tana ƙaramar yarinya. Ana ganewa? Yarinya ce matashiya amma ta yi aure, ta haifi 'ya'ya. Matan nan ko sai ta zo ta tara Umar ɗan Khattabi. Faƙala, ta ce: ya amiral muminina, ya kai sarkin muminai, halaka zauji wata raka sibiyatan sigaran. Mijina ya halaka, ya rasu, shine ya halaka. Ana ganewa? Ya ƙyale min yara ƙanana. Wallahi ma yundijuna qura'an. Waɗannan yara ba sa iya dafa wa kansu abinci, ba sa iya ɗora wa kansu tukunya. Wala lahum zar'un wala zar'un. Yaran nan wallahi ba su da gona, ba su da wato shanun da za su tatsi madara. Dama ba na ake samun abinci ba, ko dai a tatsa ko a yi noma. To yaran nan ba su da gona, ba su da dabbar da za su tatsa abinci. Wa kashitu an ta'kulahum daya'u, ina tsoron kada su wulaƙanta. Wa ana bintu Khifaf ko Khafaf ibn Ima al-Ghifari, ni kuma yar babban gida ce, gidan mutunci. Babana shine Khafaf ibn Ima al-Ghifari, babban mutum ne, kowa ya san babana. Wa kada shahida abi ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, babana ya raka annabi an tafi yaƙi kaza, haka yan uwana maza kuma duk an kashe su dalilin musulunci. Jama'a kun gane ai? Wato ina da gata, gatan ne ya tafi. Akwai mutumin da yana cikin gata, Allah zai ɗauke gatan. To ita wannan mata tana cikin waɗanda suke da gata, Allah ya karɓa gatan. Ana fahimta? Ta ce babana shine wane, kuma sananne ne, ka san shi, ya tafi yaƙi tare da manzon Allah, a can aka kashe shi, yayye na maza. Eh, to daga nan yake cewa wato fa waqafa Umar walam yamdi. Umar ya zauna ya saurari wannan mata. Thumma qala, Umar ya ce: marhaban bi nasabin qaribin, ina maraba da yar uwa ta kusa, aike yar uwanmu ce. Thumma sarafa ila ba'irin zahirin, ya je wajen wani babban raƙumi nan take, kana marbutan fiddari, wanda aka ɗaure shi a gida. Fahamala alaihi ghararataini mala'ahuma ta'aman. Buhu da kaji ana cewa buhun algarara, garara din larabci ne, ana ganewa? Sai ya ɗauko buhu, da shi ne buhu kada ai kafin a yi na zamani na leda ko, ya ɗauko manyan buhu guda biyu, eh, manyan buhu guda biyu cike da abinci. Wa hamala bainahuma nafaqatan wa thiyaban, ya ƙara ɗebo wasu kayan da ake buƙata na abinci, ya ɗebo tufafi a baitul mali. Thumma nawalaha bi khidamihi, ya ɗauki, me ake cewa, shin akala ake cewa ko, abin da ke jan raƙumin, ya ce to ja ki tafi da raƙumin da abin da ke kai duk an baki daga tirejare na musulunci. Kaga yadda ake yi, ana ganewa? Yanzu dai wanda muke ganin yana haka sai Gwamna Zulum. Gwamna Zulum, kila kuna jin labarin shi. Gwamna Zulum, waye bai taba jin labarinsa ba? Mutumin kirki, bawan Allah. Shi za ka ga yana ɗauka abinci a kansa yana miƙa wa talakawa, yana ba su buhu-buhu. Gwamna Zulum, bawan Allah, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙarfafe shi, Allah muke roƙo ya tsare shi, Allah ya azurta mu da shugabanni irin Gwamna Zulum masu tausayi. Gida-gida yake bi, gida-gida. Duk wata matsala in ta zo gaban shi, insha Allah za a warware ta. Wannan bawan Allah, Allah ya sani ina ƙaunar shi sosai, Gwamna Zulum. In ma kana cewa kamfen ake mai, kamfen ɗin muke mai. Mutumin kirki ne, muke mai kamfen, Allah ya sa ya zama shugaban ƙasa. To kaji, a to mutumin kirki dama duk mai muke nema? Ba mutumin kirki muke nema ba, wanda zai tausaya mana, ko ba shi muke nema ba? Ce wai ana masa kamfen. Ni ko ganin shi ban taɓa yi ba, da ido da ido ban taɓa ganin shi ba, amma wallahi ina ƙaunarsa saboda kirkinsa. Gwamna Zulum, Allah ya tsare shi, kuma ina masa addu'a hatta a sujada, Allah ya tsare shi daga zamewa. Alheri da ya ɗauko, Allah ya taimake shi. Inda yake kurakure, Allah ya bashi iko ya gyara. Ɗan adam ne, amma dai a yanzu a Najeriya Ba mu san wani gwamna ɗaya da ya kai tausayinsa ba. Tausayi da jin kai da tsayawa akan al'umma. To kaji bare bari, Allah ya taimake ku, kun samu gwamna. Eh, to kaji bare bari, yawwa. Ato ai taimakon Allah ne. Wallahi jama'a, ƙarshe da an san haka zai ba za a kawo shi ba, saboda ba a san na ƙwarai. Jama'a, gwamnati, babban aikin gwamnati na farko, taimakon jama'a da ci da sha tukuna. Idan suka ci suka ƙoshi, hankalinsu ya dawo jikinsu, sai a yi titi, a yi ta hawa titi, a ba su tsaro, a ba su abinci. Zamanin Usmanu dan Affan, tarihi na cewa ba a taɓa yin mai mulki da aka ji daɗi ba irin mulkin Usman dan Affan. Usman dan Affan, sirikin manzan Allah. Sanarwa ake bayarwa, gobe kowa ya hallara ƙofar gidan sarkin musulmi Usmanu. Da ka zo sai ka ga ana raban gari buhu buhu, ka ɗauka ka je gida daga baitul mali, daga baitul mali. Ka sake jin sanarwa, gobe a dawo, sai ka ga ana raban mai. Jibi a dawo ana raban yadi, mutane su ɗinka riga. Haka ake yi, tausaya wa mutane ake in ana mulkarsu. Yanzu da wannan azumin, duka 'yan Najeriya mutum nawa ne? Ana iya ba kowa buhun shinkafa, ana iyawa inda ana so a yi. Wanda ya raba buhun shinkafa sai gwamna Zulum, shi ya raba shinkafa wurare da yawa. An sani ba za ka iya game kowa ba, amma da kowa na ƙoƙarin da yake yi, da an samu sauƙi. To kaji, duk wanda yake so ya haɗu da Allah yana lami lafiya, ya tausaya wa na ƙasa da shi, kowane ne shi, inda yana so ya haɗu da Allah yana lami lafiya. Farkon aikin gwamnati shine ba jama'a abinci. Abinci, ba a barin mutane da yunwa. Yunwa ba abin so ba ne. Idan ana yunwa, malam, mutane ba daidai suke ba. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka Umar ɗan Khattabi ya miƙa ma wannan baiwa Allah abinci, ya ce, "Ja ki tafi." To kaji, falan ko falan yafniya hatta ya atiyakumullahu bi khairin. Kafin ya ƙare Allah zai baku wani. Bai ce zan baku ba. Kafin ya ƙare za ki ji labari. Ana ganewa? Kafin ya ƙare. Shi yasa muke son gwamnatin musulunci, saboda gwamnatin musulunci ba ƙarya. Ƙarya tana nan a demokaradiyya. Za mu muku maganin tsaro, za mu muku maganin wutar lantarki, za mu muku maganin kaza. A nan ne a demokaradiyya na ake ƙarya, amma a musulunci ba ƙarya. Idan akwai akwai, in babu babu. Ko ba shikenan ba? Idan akwai akwai, in babu babu. Kaga wannan matar bai san da ita ba, ta kawo koke, nan take an shiga asusun gwamnati an biya mata buƙata. Yanzu ka je asibitoci, ka je ka ga mutum nawa ne a asibiti ba da kuɗin allura, ba abincin da mara lafiyan zai ci. Duk asibitin da ka sani na gwamnati, kai duk wanda ka gan shi a asibitin gwamnati bai da kuɗi ne, eh, dan ya san ba a samun abin nan a wurin. Mu shaida ne, ba muna ba da labarin ba ne da ka. A nan nake baku labari, akwai da na ɗauki yarinya asibiti shida na je, duk ba a karɓe mu ba. Dole sai da na je asibitin kuɗi, dole, ban san zuwa ma dole na je, saboda duk asibitocin gwamnati ba ma gadon da za a kwantar da yarinyar, kuma a sume take. Ba wannan abun ba ne aka yi wa mutane alkawari za a gyara? Kaga ba a gyara ba, ga shi an kai ƙarshe, kuma ba alamun za a gyara. Abin da muke gaya wa masu mulki yanzu, misali gwamna Zulum yana buƙata ya kashe kuɗi ya yi kamfen? Eh, ba ya da buƙata. Mutane sun ga kirkinka, su za su ƙara zaɓarka. Kai in ba za ka tsaya ba ma, sai sun sa ka tsaya dole, za su sa ka tsaya dole. Shi yasa muke faɗin wannan. Ko gezau ba ma jin mun yi laifi don mun faɗi kirkin mai kirki wanda ya tausaya bayan Allah. Ko gezo ba mu jin me yasa muka faɗi, gare da muka faɗi domin gaskiya muka faɗi. To kaji irin waɗannan, kowa yana fata su zama shugabanninsa saboda tausayinsu. Sauran shugabanni, Allah ya shirye su, Allah ya sa musu tausayi a zuciya. Umar ɗan Khattabi yana nan, wani mutum ya ce, "Ya amiral muminina, Aksarta laha, matan nan ka cika mata abinci, abincin ya yawa. Kala Umar, sai Umar ya ce sakilatka ummuka, kai ko an yi asara haihuwarka, baka iya ba da shawara ba, ba advisor mai kyau ba ne kai. An gane ai, tir da kai. Yawa, Allah ya ɗora min nauyi in sauke, me kake so in yi to? In barta da yunwa? Umar ya ce tir da kai. Eh, advisor kenan mara amfani. Ya ce wallahi inni la'ara aba hadhihi wa akaha kada hasara hisnan zamanan fa fatahahu. Daga cikin aikin da na san wannan babanta da yayyanta sun wa musulunci, akwai garin kafirai da suka yi mai ƙawanya, sai da aka ɗauki watanni, sai da kafiran suka yi sarinda, suka ƙwato garin suka kawo manzan Allah. Ana ganewa? Mayaƙa ne, ɗiyar manya ce, ɗiyar babban gida ce, lalura ce ta juya yau har ta zo tana roƙon a bata abinci. Lalura ce. Akwai mutumin da in ba dan lalurar rayuwa ba, ba zai taɓa yin roƙo ba. Amma lalura ba yadda ba ta kama. Kuma ba dan kanta ta yi ba, domin yaranta ta yi, domin cewa ta yaranta, ba ta ce ni ba. Ko ba haka ba? Mijina ya rasu ya bai yara ƙanana. To don haka nan take Umar yake cewa summa nastabaqi ko nastasqi wato sahamanahuma, yanzu mu muke cin zufansu, wahalar da suka yi muke cin amfaninta. Su suka yi wahala aka gina addinin, yau gashi mu muke cin amfanin. Kuma a waye gari diyarsu ta zo mu bata abinci ka ce yayi yawa, bai yawa ba, da ya kare ki dawo. To kaji hadisin yana cikin Silsila a Sahiha, hadisi na 3249. Dan uwa, hadisin na cikin Sahih Bukhari, hadisi na 4160, kamar yadda an samu daga Abubakar Ibnu Hafsin ya ce Abdullahi dan Umar, shi dan wancan kenan, ya kasance kana la ya akulu ta'aman illa wa ala kawanihi yatimun. Kaji wata dubara, baya cin abinci sai idan ya kawo maraya a wannan akushi nashi. Ana ganewa? Duk abincin da Abdullahi dan Umar zai ci, zai aika a nemo mai maraya ya zo su ci tare. Kaga wannan shine kankat. A nemo mai maraya ya zo ya zauna yana ci, marayan yana ci, saboda kula da maraya. Kai ko almajirin manzon Allah ne. Duk wanda aka ce maka ɗalibi ne na Annabi Muhammad, to dole ka same shi mutumin kirki ne, domin ya koyi kirki wurin manzon Allah. Kaji dalili. To kaji hadisin yana cikin Sahihul Adabil Mufrad, hadisi na 102. Ya ya kamata mu riƙa kula da marayu? Wace hanya za mu bi domin kula da marayu? To hanya ta ɗaya, arrahmatu bihim, tausayi Rahman. Masu tausayi Allah zai ji tausayinsu. Don haka ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Ku ji tausayin wanda ke bayan ƙasa, wanda ke sama zai ji tausayin ku. To ya kamata a ce kai kana da maraya, ni ina da maraya, Allah ramma yana da maraya, kowa ya zama yana da maraya a gidansa, har ma ya zama bukin ma ake yi, kowa ya zo ya kawo sunan shi, idan an samu maraya to ina bukin. Haka ake cewa ko ina layi, ce a wane ya riga ka, ka bari in an ƙara samun wani maraya za a baka. Haka ya kamata, ba a kyala marayu ba suna yawon bola, suna yawo a titi. Allah ya gyara zukatanmu. Abu na biyu, kafalatuhum, ɗaukan nauyinsu. Kamar yadda aka samu wannan hadisi mun ji shi a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, ni da mai ɗaukan nauyin maraya haka muke a aljanna. Ka faɗa da ka faɗa kenan ko haka Annabi ya haka. Yanzu kai kana da aikin da za ka zama tare da Annabi haka? To ka ɗauki nauyin maraya ka gani, ranar tashi alkiyama ga ka ga Annabi Muhammad. Allah ka sa mu ne za mu yi, Allah ka sa mu ne za mu yi. Wa ashara bisababatai wal wusta wa farraja bainahuma. Hadisin na cikin Bukhari, hadisi na 5304, yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 5150, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 460. An samu wani hadisi ta hanyar Ummuna Aisha da Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana wa kafilul yatimi, Da ni da mai ɗaukan nauyin maraya lahu, marayansa. Ka san akwai marayanka, akwai marayan da ba naka ba. Marayanka shine ɗan uwanka na jini. Ana ganewa? Wannan maraya ne naka, maraya ne naka. Akwai kuma marayan da ba naka ba, ba dangin iya ba na baba. An gane jama'a? Annabi ya ce ni da mai ɗaukan nauyin marayansa da ma wanda ba nashi ba, ni da shi fil jannati, muna aljanna tare, muna haka. Wasa'i alal armalati, wanda yake ƙoƙarin auren matar da mijinta ya mutu ko ƙoƙarin taimaka mata da abinci. Wal miskin, da wanda yake kai komo akan talaka don talaka ya ci abinci, ya ce kal mujahidi fi sabilillah, kamar mai jihadi ne saboda Allah. Kamar menene? Kamar mai jihadi ne saboda Allah. Hadithin Imam al-Albani fitar da shi cikin Sahihul Jami', hadisi na 1476. To kaji, don haka ya zama wajibi ga duk wanda ya ji wannan hadisi ya je ya aiki da shi. Babu wata daraja da zaka samu a lahira da ta kai a ce kana tare da Annabi Muhammad. An samu hadisi na Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna hadha mala khadiratun hulwa, wannan dukiya koriya ce shar, wato kuɗi suna da daɗi. Ana ganewa? Kuɗi suna da daɗi. Wa ni'ima sahibu al-muslim, madalla a ce musulmi na da kuɗi. Kai, abin kirki ne, abin murna ne a ce musulmi na da kuɗi, yana da dukiya. Liman akhadha bi haqqihi, amma ga wanda ke ba dukiya haƙƙinta. Madalla da kai mai kuɗi musulmi idan kana ba dukiya haƙƙinta. Faja'alahu fi sabilillahi, a samu kana ba da dukiyar fi sabilillahi, kana bayarwa saboda Allah, a samu kana bayarwa wal yatama, nan ka ba da fi sabilillahi masallaci, nan ka ba da wajen marayu, wal masakin, nan ka ba da wurin talakawa. Na ga wani mutum da ake yawo da sunansa, wani mai sai da shinkafa, cewa mudun shinkafa daga ₦900 ya sauke shi ya dawo da shi ko 500 ko 400 saboda azumin watan Ramadan. Wannan bawan Allah, muna roƙon Allah ya ƙara masa albarka. Duk 'yan kasuwanmu da suka sauƙaƙa, 'yan kasuwanmu da suka sauƙaƙa farashi don musulmi su samu sauƙi, muna roƙon Allah ya sauƙaƙa musu a duniya da lahira. Duk mutumin da yake da halin sauƙaƙa wa al'umma kuma ya sauƙaƙa musu, Allah ya sauƙaƙa masa a duniya da lahira. Waɗanda suka raba abinci a wannan wata na Ramadana, suka ba talakawa da marayu, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya tausaya musu duniya da lahira. To kaji, kullum mutumin kirki abun ƙauna ne a wurin Allah, abun ƙauna ne a wurin mutane. Ka je ka duba ka ce daga yau na sauke farashin abinci albarkacin watan Ramadan, ba wai ka ƙara ba ko ka ɓoye abincin sai watan Ramadan ya zo ka ƙara mai tsada ka siyar. Har abada ba za ka yi arziki ba, sai dai kai kuɗi, kuɗi irin na Ƙaruna kenan. Ba za ka yi arziki ba, amma za ka yi kuɗi. Kaga ba amfani. Allah ya gyara zukatanmu. To don haka ya ku yan uwa, abubuwan suna da ainihin yawa, amma insha Allah za mu kwana a wannan gaba. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya raya mu, to gobe za mu ɗan ƙarƙara abin da ya rage, wato jan kunne akan zaluntar maraya. Ana ganewa? Daga shi sai mu ci gaba da magana akan haramcin auren mace arniya, insha Allah ta'ala. Dan mutane da yawa sukan yi wannan tambaya ko? To insha Allah karatu zai biyo kai gobe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.